Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku yacca babban malamin addinin musulunci na Wahabiya Salafiya Izala, wato Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ya mayar da zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sa'idu Mai Kwano a game da raddin da suka yi masa da raddin da suka yi wa Sheikh Abdulwahab Abdallah. Musamman kowa ya san yacca dangantaka ta yi tsami a tsakaninsu a wannan lokacin, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sa'idu Mai Kwano suke ta kai musu, suke ta sukar Sheikh Abdulwahab Abdallah bayan sukan da suka yi wa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a baya, wanda ɗalibansu suke ta mayar da martani a tsakaninsu. A wannan lokaci insha Allah Dr. Sani za a ji Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo shi ma ya fito ya mayar musu da raddi, sai dai raddi ya mayar a fakaice wanda mai kama da kisan mummuke, wanda mai hankali ne zai iya gane inda aka dosa. Amma a kasance tare da mu a yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce salon raddin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya kama ga wa'annan ma zuwa ga wa'annan malamai. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abin da na karanta, in ka tambaye ni in gaya maka littattafan. Wani ya zo ya yi hauka, ya yi hayaniya, ya yi haushi, shi kenan sai in bi shi nima in taya shi. Saboda ni law kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la'azza sakhrun mithqalun bi dinari. Kowane kare ya haushi sai ka ɗau dutse ka jefe shi. To in makiya ne suka biyo ka, kana ƙoƙarin guduwa, ka tsaya jifan wannan kare, kana jin ba su cin maka ba? Shaidan bin ka yake a guje, so yake cin maka. Kai kuma Allah ya ce fafirru ila Allah, ruga zuwa ga Allah. Ka kama hanya ka ruga zuwa ga Allah, sai wani kare ya tsaya na maka haushi, sai ka zauna shaidanu su riske ka. Rabu da shi ta haushin sa. Dan me zaka kula shi? Bahaushe ya ce sai an kula kashi yake ɗauki. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Saboda baka buƙatar wannan. Aw kullama tanna adh-dhubabu radattuhu inna adh-dhubaba idhan alayya karim. Ko yaushe na ji kukan kuda sai na bi shi ina ta kai masa duka. In haka ne na ba wa kuda wata daraja. Rabu da shi ta kukan. Zai samu wanda zai fesa masa shelters. Saboda haka abin da nake ƙara jaddadawa, ni a matsayina na Muhammad Sani, wanda har yanzu ni ɗalibin ilimi ne mai karatu, ina faɗar wannan bi haƙƙin, ba wai tawalu'u ba, da gaske. Kada wani cikin masoya ya ce zai ɓata wa kansa lokaci don ya ji wasu suna haushi. Kada ya daka ta tasu shi ma ya riƙa haushi. Ya mai da hankali wajen karantar da al'umma. Mutanenmu suna buƙatar ilimi, suna buƙatar karantarwa. Matasan nan da kuke karatu, muna buƙatar taimakonku. Ku taimaka mana akan wannan da'awar da muke. Ku bar wannan hayaniyar, ku zo ku kira na gari ku kenan dan Allah. Kada a ce dan wani ya kawo mun sura ko ya kawo mun ya kusa, ku ce za ku bi shi da ku ƙyale shi. Addinin mu baya buƙatar haka, ba kuma yau aka fara ba. Allah zai ɗaukaka addinin sa, mutum ya so ko yaƙi. Allah zai ƙarfafa sunna, mutum ya ƙi ko ya so. Saboda haka ku koma ku ci gaba da karantar da mutane. Ku bar wannan rudud a tsakaninku. In ma wani can ya kafa kyamara yana ta muku, ƙyale shi.
Kuna da aiki babba a gabanku, ku tsaya ku yi wannan aikin da Allah subhanahu wataala ya tashe ku a kansa. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Ana nuna mun lokaci yayi, ba dan na gama faɗar abin da nake so in faɗa ba, amma dai zan haƙura haka. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo kenan aka saurara a yayin da ya mai da zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sa'idu Mai Kwano a game da yacca a wannan lokaci suka dangantaka ta yi tsami a tsakaninsu, yayin da a baya aka ji yacca kowa ya san yacca suka dinga kai suka ga shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda daga baya kuma yanzu haka suka dawo suna mai da raddi kuma ga Sheikh Abdulwahab Abdallah. Kowa ya san dangantaka tsakanin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da Sheikh Abdulwahab Abdallah yacce take, suna da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. To wa'annan malamai Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sheikh Sa'idu Mai Kwano sun yi masu raddi wanda ba ma sai mun maimaita irin abin da suka faɗa ba, wanda kowa ya san irin raddin da suka yi, suka dinga yi musu. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo an ji yacce ya mayar da raddin da sai mai hankali ne zai gane inda aka so dosa. Dangantaka dai tana ci gaba da tsami a tsakanin Wahabiya, Salafiya, Izala. Fatanmu dai a nan Allah ya haɗa kan musulmi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ɗaura musulunci, Allah Ubangiji ya ɗaura musulunci akan kafirci. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.